Ake in aka karanta shi da falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya, lokacin da aka gama karatun Alqur'anin nan, wallau, sai suka juya, ila qaumihim, zuwa ga mutanensu, munzirina, wato ainihin suna masu gargaɗi. Malamai suka a nan wajen akwai wato ainihin abin da aka goge, akwai kuma abin da za a kaddara. A'a, an ce falamma qudiya, shikenan kawai wallau ila qaumihim munzirin. Ha, kuma sai gashi Allah ta'ala ya sa annabi ya tsinci wato aljanu akan hanya, su wato ainihin sun shiga musulunci nan take, sun ashi wato ainihin musulunci nan. Shine ma'anar falamma qudiya wallau ila qaumihim munzirin, sai suka juya zuwa ga mutanen suna masu gargaɗi, suna masu wa'azi, har sun zama zamanto masu wa'azi. Dan haka sun rage manzon Allah wani aiki din. Shi manzon Allah sai ya ji da mutane, su kuma za su je su ji da wato ainihin sauran aljanu yan musu, su ci gaba da wato ainihin kiran su zuwa ga wato ainihin musulunci. To cewa da aka yi falamma qudiya wallau ila qaumi munzirin, anan sai malamai suka kafa hujja da wannan ayar cewa wato fil jinni nuzurun wa laysa fihim rusulun. Suka ce lura da wannan ayar ta karantar da mu ashe cikin aljanu akwai masu wa'azi amma ba manzanni a cikinsu. Cikin aljanu masu wa'azi kawai gare su, masu gargaɗi.
وإلى
Ila da aka saukar dan bambance-bambancen ‘yan kaɗan ne tsakanin.
ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون.
Kun ga anan Allah sai ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Allah ta'ala shine ya aiko dan aikensa bil huda da shari'a, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya. Kaga nan ma sai Allah ta'ala ya wato ani idafar abin addinul haqq, dinul islam, dinul haqq. Addinin musulunci addini ne na me? Addini ne na gaskiya. Shi yasa anan aljanu da kan suka ce to ya hadi ila alhaqi, wannan Qur'ani da muka ji yana shiryawa zuwa ga gaskiya, suka ce shine zuwa ga me? Zuwa ga wato ani addinin musulunci. Wannan Qur'ani aikin shi kenan ya shirye zuwa ga addinin musulunci. Ya hadi ila alhaq wa ila tariqin mustaqim, haka kuma yana shiryawa zuwa ga hanya wadda take madaidaiciya. Malamai suka ce hanyar musuluncin ake nufi, ko kuma wasu malamai suka ce abinda ake nufi wato ainihin ayyuka, zuwa ga ayyuka na wato ainihin wannan addini din, ayyukan da addini yake umarni da su, to shine ake cewa wa ila tariqin mustaqim, yana shiryawa zuwa ga wato ainihin hanya madaidaiciya. Aljanu suke gaya ma ƴan uwansu wannan, suna musu wa'azi cewa lallai su sun ji wani alqur'ani wanda su basu ji shi ba, amma alqur'anin ga wato ainihin aikin da yake shine shiryawa zuwa ga gaskiya da kuma addini wanda yake wato ainihin abin yana shiryawa zuwa ga gaskiya shine addini, da kuma hanya wadda take wato ainihin madaidaiciya. Sai aljanna suka ci gaba da wato ainihin musu wa'azi, suka ce:
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Suka ce ya qaumana, ya ku mutanenmu, ajibu da'i Allah, ku an samu mai kiran Allah mana, wa aminu bihi, ku yi imani da shi wannan mai kiran Allah din, yaghfir lakum min dhunubikum, zai wato ainihin gafarta muku, Allah ta'ala zai gafarta muku, min dhunubikum, daga zunubanku, wa yujirkum min azabin alim, kuma ya tseratar da ku daga me? Daga wato ainihin wata azaba wadda take mai radadi. Na'am, suka ce ya qaumana, ya ku mutanenmu, ajibu da'i Allah, ku an sama mai kira zuwa ga Allah. Wane ne mai kiran nan na Allah? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga aljanu ne suke ma ƴan uwansu wa'azi akan cewa su ansa kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin manzan Allah, tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, ya zo ne ba don kuma sai dai kira mutane zuwa ga Allah. To su kuma wa'innan aljanu sun ji kiran da manzan Allah ya zuwa ga Allah, shi yasa yanzu suke isan ma ƴan uwansu cewa ajibu da'i Allah, ku ansa ma mai kira zuwa ga Allah. Wannan mai kiran na Allah ku ansa mai, mu masu gargaɗi ne. Kenan su aljanu gargaɗi suke yi, amma asalin annabi mai kira shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa su ma suka ce to ba cewa suka yi ku ansa mana ba, ajibu da'i Allah wa aminu bihi, kuma shi Allah da aka yi magana ku yi imani da Allah din. Idan kuka yi imani da Allah din, kuka bada gaskiya da Allah, ya ku aljanu, Allah ta'ala ya ce su suke faɗa, suke cewa yaghfir lakum min dhunubikum, Allah zai gafarta muku daga zunubanku. Wannan min, malamai na tafsiri sun yi saɓani akan wace min ce nan wajen. Wasu malamai suka ce min tab'idiyya ce. Kenan in tab'idiyya ce, ma'anar kenan yaghfir lakum min dhunubikum, Allah zai gafarta muku wani sashe na daga zunubanku.
Ma'ana ba duka zunuban ba, wani ɓangare za a gafarta. To me yasa aka ce wani ɓangare na zunubai? He malamai suka ce dalili shine saboda ka'ida ce ta Allah, baya gafarta, baya yafe zunubin wato ainihin wani. In dai haƙƙi ne na wani, Allah ta'ala bai yafe shi. In ka ji Allah ya yafe laifi, to laifi ne tsakaninka da shi. Amma laifi abin da tsakaninka da ɗan adam, to wannan dole sai ka je shi wannan ɗan adam ɗin, sai idan ya yafe maka tukunna, sannan Allah ta'ala zai yafe maka. Amma ba haƙƙin shi ba ne ba. Shi Allah haƙƙin shi kaɗai yake yafewa, amma duk haƙƙin wani Allah ta'ala ba ruwan shi da shi, sai dai ka je kai da shi ku warware. Shine kiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta mana, musamman a hajjin shi na ban kwana da wato ainihin ƙarshen rayuwar shi, cewa man kana, wato duk wanda ya kasance daga cikin ku yana da man kana li akhihi mazlama min irdin aw malin aw jah falyatahallalhu al-yawm. Duk wanda ya kasance akwai wani zalunci, sarƙaƙiya da ya shiga tsakanin shi da ɗan uwan shi, zaluncin da na zubar da mutunci ne, ko na wani abin da darajar shi ce da ya je zubar, ko dukiyar shi ce ya kwata, ko wani zalunci dai da ka je ka san kai ma ɗan uwanka, Annabi ya ce yi ƙoƙari yanzu ka ku warware daga wannan zalunci din. Ya ce tun gabanin aje ranar alkiyama, ranar da babu zinari, babu azurfa, ba kwandala, ba kosisi, ba dala, ba naira, ba wato ani, ba komai, ba riyal, ba kaza. Iya abin da za a yi shine ranar bil hasanati was sayyi'at, da lada da zanubi za a rinka wato ani musanya a ranar kiyama. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya kwadaitar, ya ma tsoratar akan cewa in kana da wani sagi tsakaninka da dan uwanka, yi ƙoƙari ku je wato ani ku sasanta. To bisa ga wannan shi yasa he malamai, wasu malaman tafsiri suka ce a nan abin da aya take nunawa, aljanin nan ko sun shiga musulunci, to laifin da ke tsakaninsu da mutane Allah ta'ala ba zai gafarta shi ba. Allah zai gafarta laifin da ke tsakanin shi da su ne, amma duk wani cuta da suka yi na sata ko wani zalunci, sun bugi wani ba bisa haƙƙi ba, sun cuci wani ba bisa haƙƙi ba, to wannan malamai suka ce Allah ta'ala ba zai gafarta shi ba. Shi yasa sai aka kawo min tab'idiyya, yaghfir lakum min dhunubikum, Allah zai gafarta muku wani sashe ne daga zunubanku, ma'ana zunuban da tsakaninku da shi ne. Amma duk zunubin da tsakaninku da mutane ne, to wannan dole sai dai ku je ku warware. Shi yasa wannan shine ka'ida. Malamai suka ce ko yanzu mutum ya shiga musulunci, to ana fatan Allah zai iya gafarta mai duk laifukan da ke tsakanin shi da Allah, illa ke tsakanin shi da mutane, to wannan yana da buƙatar dole sai ya me, sai ya je sun sasanta da wa'annan da ya zalunta, domin Allah ta'ala baya zalunci, bai zalunta kowa. Haka nan ya ɗauko haƙƙin wane ya ba wannan, ko haƙƙin wannan ya sarye ma wannan, Allah ta'ala baya yi. Shine ma'anar wato an yaghfir lakum min dhunubikum. A wani zancen nan malaman tafsiri suka ce min ɗin nan ba tab'idiyya bace ita wannan din, suka ce min ce wato anin libtida'il ghaya. Suka ce aljanna ba, dan aljanna ba ta wato anin abin nan ba ta aljanu bace ba, aljanna ba ta da alaka da wato anin aljanu. Ya akai? Sai ya ce lallai ita wato anin aljanna, ya ce to su aljanu duk mutumin da ya aiki na wa'inda za a kai aljanna, ya zama abin nan aljani na ƙwarai, to shi za a tseratar da shi ne daga azaba, amma magana shiga aljanna ba ta so, ba zai shiga aljanna ba. Wannan shine ra'ayi nawa? Na Abu Hanifa. To amma Imamuna Malik da
ربكما تكذبان؟
Allah ya ce lam yatmithunna insun qablahum, babu wani mutum da ya taba shafar waɗannan mataye na aljanna kafin su mazajen su da za su zo, wala jannun, haka wani aljani bai taba shafar wato ainihin wa'annan mataye ba. Kun ga ana cikin magana ne akan me? Ana cikin magana akan wato ainihin yan aljanna da abin da za su samu na matan aljanna, cewa dan aljanna in ya je za a bashi mata. Hadisi a Sahih Muslim ya ce idan wato ainihin ka mutu a matsayin ka na mai imani, za a baka mata guda biyu. Idan kuma wato ainihin shahidi ne kai, kayi shahada, mata 72 za a baka, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shi wanda ya shahada ya more, wanda ya shahada mata 72 za a bashi. Amma wanda ya mutu haka nan ta Allah da Annabi a gida, rashin lafiya ya kashe shi, ba shahada ya ba, to wannan zai samu mata wato ainihin guda biyu ne kaɗai rak na aljanna, hurun inda ake magana. Amma shi wancan 72 zai samu. Kila ka ce mata 72 ya mutum zai yi da su? In Allah ya kai ka rana, in ka shiga aljanna za ka yi mamaki, za ka ga me za ka yi da su. Idan da a ce za a baka kai 71, a ba wancan 72, sai ka yi da na sanin ina ma a ce kai ma ka yi abin da aka bashi 72 nan. Kwara ɗaya da ya fi ka sai ka ji ba daɗi. Kwara ɗaya da ya fi ka da ita sai ka ji ba daɗi. Ballantana a ce kai biyu gare ka, shi kuma wancan 72 gare shi. Shi yasa ka yi ƙoƙari ba Allah, kai ta addu'a Allah ya sa kai mutuwar shahada. Allah muna roƙon kai, Allah ka sa mu mutuwar shahada. Domin mutuwar shahada ita ke ba mutum irin wannan garabasar, ya zama to mata an baka 72 na aljanna. Shi yasa wato ainihin malamai suka ce shi wato ainihin shahidi Allah ta'ala zai bashi wannan karama, zai karrama shi da mata wato ainihin guda 72 ne. Kai ko bawan Allah, ka yi ƙoƙari ka sa ma ranka cewa kana so kai mutuwar shahada. Ka rinka roƙon Allah ya sa kai mutuwar shahada, kuma da gaske, ba mutuwar shahada irin ta mutanenka ba masu baƙaƙen kaya, wanda suna ta neman su yi shahada, amma kuma da aka zo ana raba musu shahada a Zariya sai suka yi ta guduwa suna bata. A'a, ya zama to kai da gaske shahada kake so kai tsakaninka da Allah. To in dai kana yi, Annabi ya ce man sa'ala Allah shahadata bi sidqin ballaghahu Allah manazil ash-shuhada wa in mata ala firashi. Annabi ya ce duk wanda ya roki Allah ya mutuwa shahada bi sidqin, da gaskiya, to ballaghahu Allah manazil ash-shuhada, Allah zai kai shi matsayi na wato ani shahidai, wa in mata ala firashi, ko akan shimfiɗa shi mutu. Dan haka ga abin da zai kai ka wato ani ka mutu shahada, ko ma baka je kayi mutu shahada ba ka samu matsayi na shahidai, shine ya zamanto kullun kana roƙon Allah ya sa kai shahadar, kuma ya zamanto da gaske kake roƙon Allah cewa kana so kai shahadar. To ko a shimfiɗa ka mutu, Annabi ya ce Allah zai kai ka matsayi na suwa, na wato ani shahidai. To wa'innan mataye na aljanna da Allah zai ba 'yan aljanna, Allah ka sa muna cikin su. Sai Allah yake faɗa cewa lam yatmithunna insun qablahun, wato wani mutum bai taɓa zuwa ya shafi wa'innan mata ba, wato ani ya ce bare ya ce zai sadu da su, qablahum, kafin su wa'innan da aka aura ma wa'innan mata na aljanna din. Allah ya ce wala jan, haka wato anin babu wani aljani da ya zo ya shafi wa'innan mata bare a ce har ya take su kafin shi dan aljanna. Wai abin da ake so a nuna ma cewa kai dan aljanna, matarka tana na an aje maka, ba wani wanda ya taba ganin ta, ba wani mutum da ya taba ganin ta, ba wani aljanna da ya taba ganin ta, ballantana ya taba ta, ballantana ya ce zai ya sa da ita. Suna nan an tanada maka, yanda Allah ya ce fala ta'lam nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Sajda. Ba wata rai da ta san abin da Allah ya tanadar mata, ya aje mata, ana na an tanada, wato na sanyi ido, wanda sakamako ne na abin da suka kasance suna aikatawa. Matan suna nan Allah ta'ala ya tanadar ma 'yan aljanna, Allah ka sa muna ciki. Sai Allah ya ce to ba wani mutum ko wani aljanna da ya taɓa shafa su. To wayannan malamai suka kafa hujja da wannan ayar, cewa ayar ta nuna ba wani mutum da aljani da ya taɓa shafa su. Kenan wannan ya nuna cewa idan mutum da aljanu suka wato ani aiki na ƙwarai, kenan za a kai su aljanna. To amma da yawan malamai irin su wato Ash-Shanqiti sun yi kace-kace da wannan, wato sun yi rugurguza wannan hujja din. Sukan ce wato wannan ba hujja bace da take nuna cewa wai wato ainihin wannan ayar ba ma ta nuna hujja karar akan cewa wato ainihin aljanu za su shiga aljanna. Sai malamai suka ce wace aya ce ya kamata ma a ce sun kafa hujja da ita? Sai aka ce su ayar da ya kamata su kafa hujja da ita malaman da suke ganin cewa aljanu za su shiga aljanna shine har ila yau dai ayar da take cikin suratul Rahmani din azza wa jal, da Allah madaukakin sarki yake cewa waliman khafa maqama.
ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce waliman khafa maqama rabbi, ga duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa, Allah ya ce jannatan, yana da aljannatayya guda biyu. Sai Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, da waɗanne irin ni'imomin ubangiji ku ne kuke karyata, ku mutane da aljanu? Ha, kaga Allah ya magana ya ce waliman khafa, duk wanda ya ji tsoro. Man ɗin nan kaga wato an tufidul umum, ha ka'ida ta fiqiya ta faɗa, kazaka man wa ma tufidani ma'a kullal umumi ya ukhayya fasma. Da haka waliman khafa maqama rabbi, ga duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa, jannatan, yana da aljannatayya guda biyu. Aka ce koma waye, da haka mutum ne ko aljani ne ko waye zai samu aljanna ɗin nan. Sai Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wani dan irin ni'imomin ubangijin ku ne ku mutane da aljanu tukadhiban kuke karyata? A ya aka yi an yi magana aljanna kuma sai aka yi magana mutane da aljanu? Sai malamai suka ce ka karar aya tana nuna maka cewa lallai wato ainihin muminan aljanu za su shiga ina? Za su shiga aljanna. Aljanna za su shiga. Me yasa? Suka ce saboda ai Annabi ya karantar da aljanu wannan ayar a wancan wa'azin da muka ce manzan Allah ya je ya yi ma aljanu. Ai hadisi ya tabbata cewa manzan Allah da ya je ya karanta musu wannan sura ne, suratul Rahman. Har ma da Annabi ya zo yana karanta wannan sura, da ya zo yana faɗi ma musulmai, ma'ana mutane, sai yake cewa aljanu sun fi ku iya bada amsa sanda ana karanta wannan ayar, ana karanta wannan surar. Duk in aka zo kan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadiban, da waɗanne irin ni'imomin ubangiji ku ne kuke karyata, sai aljanu sun ce ya Allah, ya ubangiji mu, babu wani abu na ni'imar ka da muke karyata, godiya ta tabbata a gare ka. Din an faɗi wannan sai sun faɗa, sun ce ba wani abu da muke karyata daga cikin ni'imomin ka ya Allah, godiya ta tabbata a gare ka. To kuma gashi an yi magana aljanna, kuma gashi Allah ya haɗa mutane da aljanu. Sai suka ce wannan ya nuna cewa lalle aljanu za su shiga me? Za su shiga wato ainihin aljanna saboda wato ainihin wannan ayar.
Suka ce kai, ga kuma umumin faɗar Allah madaukakin sarki da ya faɗa a cikin Suratul Kahfi, ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati, lalle wanda suka aikata abin suka imani kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, ko ma wane ne, mutane ne ko aljanu ne, Allah ya ce kanat lahum jannatul firdausi nuzula, aljannar firdausi ta kasance masauki a gare su. Kaga Allah sai ce ko wane ne, mutum ne ko aljani ne. Ashe wannan ya nuna cewa mutane da aljanu wato ainihin za su shiga aljanna kuma za su shiga wuta. Kenan wancan ra'ayi na al-Imam Abu Hanifa, wannan ya nuna cewa ra'ayin shi yana da rauni. Ra'ayin Imamu na Malik da Imamu Shafi'i da Ibnu Abi Laila, ra'ayinsu shine fi ƙarfi cewa aljanu za su shiga aljanna. Don malamai sun ce yanda Allah ta'ala ya yi alƙawalin wuta ga mutane, haka ya yi alƙawalin wuta ga wato ainihin aljanu. Sai suka ce kaga shi wuta, ka yi laifi Allah ya saka a wuta, wannan maqamu adalin ne, matsaya ce ta adalci. To kuma Allah ya kai ka aljanna, wannan maqamu fadlin ne. Idan Allah zai kai wato aljanu wuta a maqamu adalin, to dan menene ya kai su aljanna a maqamu fadlin? Shi yafi wato ainihin cancanta, kamar yadda malamai suka ambata. Bisa ga wannan shi yasa sai malamai suka ce lallai duk abin da ya tabbata ga wato ainihin mutane, to ya tabbata ga wa? Ya tabbata wato ainihin ga aljanu. Yanda kasancewa mutane mumine na aljanu za su shiga aljanna, haka mumine wato ainihin na aljanu za su shiga wato ainihin aljanna. Yanda mumine na mutane kai za su shiga wuta, to haka su ma mumine na aljanu, abin wato abin yanda muminai wato yanda mutanen banza kafirai na wato ainihin mutane za su shiga wuta, haka su ma kafirai na aljanu za su shiga ina? Za su shiga wuta. Suka ce gaba ɗaya karatun ya riga ya wato ainihin haɗe. Domin shi a ra'ayin Imamu na Abu Hanifa da ya ce aljanu za su shiga abin wato ba za su shiga wuta ba, za dai a tseratar da su daga azaba ta wuta, amma ba za su shiga aljanna ba. Na kwaran kenan. Wanda ba na kwaran ba su kuma su ne za a kai wuta. Abin su kuma ya za a yi da su? Sai ya ce su ne za a kai wuta. Sai aka ce to su wancan da aka tseratar daga wuta ina za a kai su? Ai mun san gida biyu ne a wato ainihin ranar kiyama, domin Allah ta'ala ya ce fariqun fil jannati.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Allah ya ce fariqun fil jannati, wasu ɓangare suna cikin gidan aljanna, Allah ya samu na cikin su, wa fariqun fi sa'ir, wasu ɓangaren kuma suna cikin wutar sa'ira. Kenan dai a alkiyama gida biyu ne, ko aljanna ko wuta. To sai suka ce kai Abu Hanifa, a ra'ayinka ka ce aljanu na ƙwarai za a tseratar da su daga wuta, daga azabar Allah, amma ba za a kai su aljanna ba, to ina za a kai su? Sai ce wato yanda za a yi ma dabbobi haka su ma za a yi musu. Ya za a yi ma dabbobi? Shine dabbobi ba an gama musu hisabi, kamar yadda annabi ya ce ranar alkiyama, kamar yadda ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha, wallahi sai an mai da haƙoƙi zuwa ga masu. Duk wanda ka cuta ranar alkiyama Allah ba zai bari ba, Allah ba zai bari ba. Kowa sai an ɗiba haƙƙi da kowa an bashi. Duk wanda ka zalunta, ko kwandala ce ka zalunta ta wani, wallahi ranar alkiyama sai an kwaci wannan kwandala a maido mai. Kowaye kuwa. Haka in wani ka falla mari saboda zalunci, wallahi ranar kiyama sai an biya. Kuma duk ba a nan ba, sai a kiyama za a biya. In akwai wani da aka taɓa baku aka abu aka ce ku raba, kai ka je ka ɓoye ka sake, to ranar alkiyama dai ka sani tabbas cewa lalle sai ka biya shi wannan abu. Duk wanda ka cuta kowaye sai ka biya shi. Sai annabi ya ce har a ranar kiyama sai an yi kisasi tsakanin akuya mai ƙaho da akuya mara ƙaho. Ita dan ta ga tana da ƙaho ta zo ta tunkuyi wannan, to ranar kiyama ita ma wannan sai an mata ƙaho ta rama, sannan sai a ce kunu turaban, ku koma ƙasa, su koma turbaya. To sai Abu Hanifa ya ce su ma aljanu na ƙwarai wanda aka tsirar daga azaba, to idan an tashi ranar kiyama me zai faru? Sai suka ce abin da zai faru shine su ma za a ce su koma turbaya. Amma malamai suka ce ba haka ba ne ba. Karatun yanda yake shine dai yanda zaka sauka ma kanka shine ka ce duk abin da ya faru ga mutane shi yake faruwa ga aljanu ranar alkiyama. Saboda me? Saboda a nan yanda cikin mu akwai musulmai kuma akwai wato ainihin wa'inda ba musulmai ba, to su ma aljanu cikin su akwai musulmai, akwai wa'inda ba me ba, akwai wa'inda ba musulmai ba. Ina za mu gane wannan? A cikin Suratul Jinni, wa anna minal muslimuna.
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون.
Kaga su da kansu suka faɗa cewa daga cikin su wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun, daga cikin mu akwai musulmai akwai kuma karkatattu, ma'ana kafirai. Ashe wannan ya nuna cewa akwai musulmai akwai kafirai a cikin aljanu, kamar yadda mu a cikin mu akwai musulmai akwai kuma wato ainihin kafirai. Sannan sai malamai suka ce yanda ka san a cikin musulman kala kala ne, akwai musulmai na ƙwarai Cikin mutane akwai musulmai bara gurbi, to su ma aljanu cikin su akwai musulmai na ƙwarai, akwai musulmai bara gurbi. Ya za a yi magana wannan a cikin Suratul Jinni? Wa anna minna salihun.
وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Suka ce wa anna, lallai mu, minna, daga cikin mu, as-salihuna, akwai na ƙwarai, wa minna duna zalik, kuma daga cikin mu akwai inda su ba su kai na ƙwarai din ba. Kenan kaga akwai wannan. Shi yasa malamai tafsiri da suka zo suna magana, sai suka ce kai, yanda kake gani a abin a musulmai, a mutane akwai Ahlus sunna, cikin musulmin ma akwai yan biɗa. Suka ce to su ma akwai Ahlus sunna, akwai yan biɗa. Babban malami Allama Siddiq Hassan Khan, wanda asali ya samu magana ne daga wato ainihin Al-Khazin, cikin tafsirinsa ya ce a cikin aljanu akwai Ahlus sunna, akwai yan biɗa. Ya ce akwai masu duk wasu bidoyi da kasan mutanen mu suna yi, to su ma akwai masu yi. Kaga wannan ya nuna cewa har zagayen gari da ake za a yi samu cikin aljanu akwai masu zagayen gari. Duk wata biɗa da ka sani muna yi, ko in ce ana yi, mutane na yi, to su ma aljanu akwai yan biɗa, akwai Ahlus sunna. Yanda kuke fama da yan biɗa a cikin ku, to haka su ma suke fama da yan biɗa a cikin su. Wannan shine kaida. Shi suka ce domin da Allah ya tashi magana bai bambance su a ko ina ba. A wuta ya faɗa cewa duk inda Allah ya magana cewa za a kai wuta, ai ba mutane kada yake cewa zai kai ba, yana cewa zai kai mutane ne da aljanu. Ina za a gane wannan? Allah madaukakin sarki da kanshi ya faɗa a cikin Suratul Hud, ya ce wa tammat kalimatu rabbika.
وتمت كلمة ربك صدقا.
Wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama.
وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Kaga Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika, kalmar Ubangijinka ta cika. Wace kalma ce da ya ce la'amla anna jahannama, sai na cika wutar jahannama, min aljinnati, daga aljanu, wan nasi ajma'ina, da mutane baki ɗaya. A kaga sai aka ce za a cika wutar jahannama dawa? Da aljanu da mutane baki ɗaya. Wannan aya ta nuna cewa yadda aka yi mutane a wuta, haka za a kai me? Haka za a kai aljanu a wuta idan suka sama Allah madaukakin sarki. A cikin Suratul Sajda, Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa wato ainihin nan ma mutane da aljanu wato ainihin zai kai su abin da zai kai su abin da zai cika su da wuta. Sai ce walau tara idal mujrimun.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم.
Sai ka dai kawai Walau shi ina la'atina kullu nafsin.
ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Kaga nan ma an ce za a cika wutar jahannama minal jinnati, daga aljanu, wan nasi ajma'ina, da mutane me? Da mutane wato anin baki da. Kaga wannan ya nuna cewa yanda za a kai mutane wuta, haka za a kai me? Haka za a kai wato anin aljanu cikin wuta. A Suratul Ahqaf Allah ya ce ulaika alladhina haqqa alaihim alqawl.
أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Kaga nan ma sai ya ce haqqa alaihim alqawlu fi umamin qad khalat min qabli min aljinni wal ins, mutane da aljanu. Kaga wannan ya nuna cewa mutane da aljanu ina abin nan idan suka su ma za a kai su wuta idan suka samu Allah madaukakin sarki. Haka Allah ta'ala ya ƙara faɗa a cikin Suratul A'raf, ya ce qala dkhulu fi umamin qad khalat min qablikum.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار.
To ya isa. Allah ta'ala ya ce qala dkhulu fi umamin qad khalat, sai aka ce Allah ta'ala ya ce ku shiga fi umamin, a cikin waɗansu al'ummomin da qad khalat min qablihim, sun riga sun shuɗe kafin su, min aljinni wal insi fi nar, na mutane da aljanu, fi nari, a cikin wuta. Ashe mutane da aljanu ina za a kai su? Wuta za a kai su in suka samu Allah madaukakin sarki. A cikin Suratul Shu'ara Allah ta'ala ya ce fakubikibu fiha.
فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون.
Kaga dai wannan ya nuna cewa da domin wasu suna cewa wai ai abana su aljanu saboda asali mutanen shedan ne, da haka su ba za su shiga cikin wuta ba. To amma Allah ta'ala ya faɗa ya ce abin fakubikibu fiha humul ghawun, sai aka ce mi wa junudu iblisa ajma'un, da rundunar iblis gaba ɗaya ku afka cikin wato anin wuta. Ashe wannan ya nuna cewa dai za a kai su ina? Za a kai su wuta. Shi yasa zancen da ya fi inganci game da muka bayani cewa lallai yanda za a kai mutane wuta a kai su aljanna, to haka su ma aljanu za a kai su wuta, za a kai su ina? Za a kai su aljanna.
Wannan shine ka'ida. Iya yanayin yadda kai aiki, iya yanayin yadda Allah madaukakin sarki zai wato ainihin kai ka inda abin inda ya kamata a kai ka. Shine ma'anar da suka ce ya qaumana ajibu da'iyallahi, ya ku mutanen mu ku an samu mai kiran Allah, wa aminu bihi, ku yi imani da Allah, yaghfir lakum min dhunubikum, Allah zai gafarta muku wani ɓangare na daga zunubanku, wa yujirkum min azabin alim, kuma ya tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Sai malamai suka yi raddi, kila mun ce da wannan ayar al-Imam Abu Hanifa da sauran malaman da suka bi mazhabar shi, da wannan ayar suka kafa hujja akan cewa me? Akan cewa wato aljanu na kwaran za a tseratar da su daga wuta ne, amma ba magana shiga aljanna. Aka ce me yasa? Suka ce an ce wa yujirkum min azabin alim, kuma Allah ya tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Sai malamai suka ce a to ce muku aka yi dan kawai an ce za a tseratar da kai daga azaba sai nuna ba za a kai ka aljanna ba? Ai ba haka karatu yake ba. In ka ce haka, sai mu ce nan kowa daga cikinmu ya san cewa duk wani mai imani cikin mutanen Annabi Nuhu, ina za a kai shi? Aljanna za a kai shi. Haka duk wani wanda ya kafirce daga cikin mutanen Annabi Nuhu, ina za a kai shi? Wato wuta za a kai shi. To amma abin da zai baka mamaki, su ma sai da aka yi amfani da shi irin wannan kalmar lokacin da Annabi Nuhu yake mutanensa wa'azi. Me yake cewa? Inna arsalna Nuhan ila
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين، أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون، يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى، إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
Ashahid shine kun ga Annabi Nuhu da yana Allah zai gafarta muku wani ɓangare daga zunubanku. Ga wannan aya ta yi kama da wannan aya da muke akanta. Yanda nan ake gaya ma aljanu haka, haka Annabi Nuhu ya gaya mutanensa cewa yaghfir lakum min dhunubikum, Allah zai gafarta muku wani sashi daga zunubanku, wa yu'akhirukum ila ajalin musamma, kuma ya jinkirta musu ku zuwa ga wani ajali wanda yake ambatace. A kun ga a nan su ma ai ba ai magana za a kai su aljanna ba. Kinan sai nuna cewa ba za a kai su aljanna ba. Sai malamai suka ce ba wai ya nuna ba za a kai su aljanna ba ne ba, a'a, illa iyaka kawai yanzu ana magana ne akan cewa za a gafarta musu zunubai, ba wanda ya nuna cewa kuma wato ani ba za a kai su ina ba, ba za a kai su wato ani aljanna ba. Ala ayyati hal, shi yasa malamai suka ce to wannan dai ayar da sauran ayoyin da makaranta a baya sun wato ani raddi akan waccan maganar ta al-Imam Abu Hanifa da yake ganin cewa lallai muminan aljanu wai ba za a kai su wato ani aljanna ba. Lallai tabbas za a kai su aljanna. Sannan bugu da ƙari ma, abin da zai nuna maka cewa za a kai su aljanna shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce, Annabi ya faɗa cewa lallai wato ainihin Allah ya halicci wuta, ya halicci abin da ya halitta mata mutanenta, haka ya halicci aljanna, ya halitta mata wato ainihin mutanenta. Kuma Allah ya ɗauki alƙawalin cewa kowaɗanne daga cikin siyami sai ya cika su, wuta da aljanna. To ya za a yi da aljanna? Sai Annabi ya ce amma ita aljanna Allah ta'ala zai halicci wata halitta ce ta daban. Idan ya halicci wannan halittar ta daban, to ita ce za a zo sai a cusa ta, sai ta shiga me, sai su cika aljanna, saboda Allah ya alƙawarin sai ya cika aljanna din. Ka ji wata halitta ta daban Allah ta'ala zai sai tura ta a cikin gidan aljannar, sai ya zama to wannan halittar da za a kirkira da su ne za su haɗu su cika aljanna. To ita kuma wuta ya za a yi ta cika? Shine duk yanda za a tura mutane sai ka tana cewa abin na halmin mazid, akwai ƙari, kamar da Suratu Qaf ta ambata. To yaushe ne za ta ce ta cika? Shine idan Allah ta'ala ya saka digadigan shi a cikin wutar, sai ta ce qat qat, a lokacin ne za ta gane cewa ta cika. To kaga duka an cika su. Sai malamai suka ce idan har ya zamanto yanzu nan kun ga ana magana ne game da wato ainihin aljanna, an ce za a halicci wasu mutanen, sababbin mutane, da su ne za a cika aljanna, kenan wa'annan mutanen ba su yi wani aiki na alkhairi ba. To in Allah zai kai mutanen da ba su yi aiki na alkhairi aljanna ba, to ina ce kuma ga aljanu su da sun yi aiki na alkhairi? Bisa ga wannan sai aka ce to duk wani aljani da ya aiki na alkhairi lalle aljanna zai shiga, aljani da ya aiki na banza zai shiga ina? Zai shiga wuta. Shine ma'anar yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min azabin alim, kuma Allah ta'ala ya tseratar da ku daga me? Daga wata azaba wadda take wato ani mai raɗi. Allah ta'ala ya kare mu. Allah muna roƙon kai, Allah ka tseratar da mu daga azaba mai raɗi. Abin da muka faɗi daidai Allah ba mu lada, abin da kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya ji kan ya ji kan malamanmu da iyayen da kakanninmu. Allah ya tsare mana imanin mu. Duk yanda zamani ya zo canji, Allah tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad. Allah ƙara mana imani da ikhlasi da taqwa cikin zukatanmu. Ya Allah ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.